Hukumar tsaro ta FBI a Amurka ta ce ɗan bindigar nan da ya so halaka tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ya yi gaban kansa ne, ba wai yana aiki ne da wasu ba. 'Yan sanda a Somalia sun ce akalla mutane biyar ne suka mutu lokacin da wani ɗan ƙunar baƙin wake ya tayar da wata mota da ke makare da bama-bamai a birnin Mogadishu. Idan muka je Najeriya kuwa, wata ƙungiya mai zaman kanta ta yi gargaɗin cewa jihar Sokoto na iya fuskantar matsalar ƙarancin abinci idan ba a ɗauki matakan gaggawa wajen shawo kan matsalar tsaron da jihar ke fama da ita ba.
Noma babu shi, domin kasan gabacin Sokoto shi ka samar da kashi 80% na abincin da ake nomawa jihar Sokoto. Ba wai alƙalumma ba ne waɗanda muka ƙaga.
To har yau a Najeriya, gwamnatin jihar Legas ta sanar da sake dawo da shirin nan na tsaftar muhalli na wata-wata yayin da ake fuskantar barazanar ambaliya. To ko me 'yan jihar ke cewa?
Manyan kwatoci wanda zaka ga ruwansu ya tafi wani lokacin ya haɗe da teku. To wannan ya kamata a ce gwamnatin Lagos ta tsaya ta yashe su.
Gaskiya ta kyauta, ya yi kyau, saboda rashin wannan yana kawo cunkoson ambaliyar ruwa da kuma duk hanyoyin ruwan gwata toshe.
To ba ga waɗannan muna kuma tafa da labaran kasuwanci har ma da na wasanni, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Shugaba Biden ya buƙaci Amurkawa su yayyafa wa zukata ruwa bayan wani ɗan bindiga ya yi yunƙurin halaka tsohon shugaban ƙasar Donald Trump a wani gangami a ranar Asabar. A wani jawabi da ya yi ta gidan talabijin daga babban ofishin shugaban ƙasa na Oval Office, ya ce tashin hankali ba shi da gurbi a Amurka.
We can't allow this violence to be normalized. You know, the political record of this country.
Ya ce ba za mu bari a saba da irin wannan tashin hankali ba, ba shakka siyasa ta ɗau zafi, amma ya kamata a kai zuciya nesa domin siyasa ba aba ce ta a mutu ko a rai ba. Ya ce Amurkawa na fuskantar wata waƙi'a ta jarabawa yayin da ake tunkarar zaɓen ƙasar na watan Nuwamba. Ya buƙaci jama'a su ƙaunaci juna su kuma zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. To Donald Trump ɗin ya isa birnin Milwaukee na jihar Wisconsin domin halartar babban taron jam'iyyarsa ta Republican, inda ake sa ran za a tabbatar da shi a hukumance a matsayin ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a watan Nuwamba. Da yake magana da jaridar Washington Examiner, Mr. Trump ya ce ya sake rubuta baki ɗayan jawabin da zai gabatar domin kira ga haɗin kan ƙasa maimakon abin da ya shirya yi na sukar manufofin gwamnatin shugaba Biden. Tsohon shugaban ƙasar ya ce yana son yin amfani da wannan lokaci mai cike da tarihi domin haɗa kan 'yan ƙasar baki ɗaya. Hukumar tsaro ta FBI a Amurkan ta ce ɗan bindigar da ya so kashe tsohon shugaban ya yi gaban kansa ne wajen kai wannan hari, ba wai yana aiki ne da wasu ba. Ta ce ya sayi irin zunguririyar bindigar nan ce mai sarrafa kanta da ake kira AR-15 domin aiwatar da shirin nasa. FBI ta ce an sayi bindigar ne bisa doka kuma an gan shi rataye da ita lokacin da aka baro shi daga saman rufin benen da ya harbin a kansa. Matashi ne mai shekaru 20 da ake kira Thomas Matthew Crooks. Hukumar ta FBI ta kara da cewa an gano wasu bama-bamai a motarsa, ko da yake har yanzu ba a fayyace dalilinsa ko wata aƙida kuma taɓin hankali ne suka kai shi ga aiwatar da wannan al'amari ba. Duk na shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yau ne al'ummar Rwanda ke kada ƙuri'a domin zaɓar shugaban ƙasa da 'yan majalisar dokokin ƙasar, inda ake kyautar zaton shugaba Paul Kagame zai sake samun nasara a karo na huɗu. Ya mamaye kowane sakamakon zaɓe tun lokacin da ya zama shugaban ƙasa a shekara ta 2000, inda yake samun sama da kashi 90 cikin 100 na ƙuri'un da ake kaɗawa.
The last election in 2017, he secured 99%.
Wakiliyar BBC ta ce a zaɓen baya na 2017 ya samu kashi 99 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, wanda kashi 96 cikin 100 na waɗanda suka yi rijista suka fito zaɓe. Abin da ya sa manazarta ke ganin a ce kuwa 'yan takara biyu ne kawai aka tabbatar da cewa za su fafata da shi: Frank Habineza na jam'iyyar Democratic Green Party da Mpayimana Philippe, ɗan takara mai zaman kansa, wanda dukkansu sun tsaya da shi a zaɓen da ya wuce na 2017. 'Yan sanda a ƙasar Somaliya sun ce akalla mutane biyar ne suka mutu lokacin da wani ɗan ƙunar baƙin wake ya tayar da wata mota da ke makare da bama-bamai a wajen wani wurin cin abinci da ke haɗe da mashaya mai cike da cunkoso a Mogadishu, babban birnin ƙasar. Wasu da dama kuma sun jikkata.
Wato matasa da dama sun taru a lokacin suna kallon wasan ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Turai tsakanin Spaniya da kuma Ingila, inda da yawa daga cikinsu suka fantsama kan titi domin tsira da rai. Hotunan wurin sun nuna hayaƙi da kuma wuta sun turnuƙe sararin Subhana. Akwai rahotannin cewa ginin wurin ya rufta ta wani ɓangare. Kawo yanzu dai ba a fayyace ko wane ne yake da alhakin kai harin ba. To amma ƙungiyar Al-Shabaab ta sha kai hari irin wannan a birnin na Mogadishu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Ta masu sauraro, muna sanar da korafin da kuke ta yi game da matsalar da kuke fuskanta wajen sauraron mu a manhajar TuneIn. Mun sanar da masu wannan manhajar kuma suna duba al'amarin. Muna sa ran za a gyara cikin ƙanƙanin lokaci, amma kada ku manta za ku iya ci gaba da sauraron mu a shafinmu na bbchausa.com. To idan muka je ga rahotanni, kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya isa birnin Milwaukee na jihar Wisconsin domin halartar babban taron jam'iyyarsa ta Republican, inda ake sa ran za a tabbatar da shi a hukumance a matsayin ɗan takarar jam'iyyar a zaɓen shugaban ƙasa da za a yi na watan Nuwamba. Da yake magana da jaridar Washington Examiner, Mr. Trump ya ce ya sake rubuta baki ɗayan jawabin da zai gabatar domin kira ga haɗin kan ƙasa maimakon abin da ya shirya yi na sukar manufofin gwamnatin shugaba Joe Biden. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
A wani sako da Mr. Trump ya wallafa a shafinsa na Truth, tsohon shugaban ƙasar na Amurka ya ce ba zai taɓa bari yunkurin halaka shi ya sa shi ja da baya ko sauya shirin da yake da shi ba. Ya dai samu rauni a kunnensa a lokacin da aka yi harbi a wajen yaƙin neman zabensa a Pennsylvania a shekaran jiya Asabar. Shugabar hukumar tsaro ta farin kaya ta taron, Audrey Gibson, ta ce ta gamsu da tsaron da aka samar a wajen taron da yau Litinin.
So this event has been designated as a national special security event.
Mun bai wannan taro mahimmanci saboda muna masa kallon wani taro na musamman na tsaro wanda shine kololuwar taro na tsaro da gwamnati za ta iya bayarwa. Wannan matakin gwamnati ce ta ɗauke shi. Mun ɗauki lokaci muna shiri da ɓangarori daban-daban tare da samar da tsarin tsaro a wajen taron. Mun shirya matuƙa gaya kuma mun samar da dukkan tsaro da ake buƙata. Mun shirya sosai. A hannu guda kuma, hukumar tsaro a Amurka ta FBI ta ce dan bindigar da ya yi yunkurin halaka Trump gaban kansa ya yi wajen kai wannan hari shi kaɗai ba tare da aiki da wasu ba.
Khalifa Shehu Dokaji kenan. To da muka je Najeriya, wata ƙungiya mai zaman kanta mai suna Justice for Peace, wato rundunar adalci, ta yi gargaɗin cewa jihar Sokoto na iya fuskantar matsalar abinci idan ba a ɗauki matakin gaggawa wajen shawo kan matsalar tsaro ba. A cikin wani rahoto da ta fitar jiya Lahadi, ƙungiyar ta ce kusan kashi 70% na mazauna ƙauyuka a shiyar gabashin Sokoton, wadda ke kan gaba wajen samar da abinci, sun ƙaurace wa matsugunansu na asali saboda har-haren 'yan bindiga. Alhaji Bashir Altine Guyawa Isa shine shugaban ƙungiyar reshen jihar ta Sokoto, da kuma ƙarin bayanin da yawa Haruna Shehu Tangaza.
Wato shi gabacin na Sokoto ƙananan hukumomi guda takwas ne. Kuma abin da kuka sani ne, shi gabacin na Sokoto shekara 11 zuwa 12 shina kwama da waɗannan matsaloli na ayyukan 'yan bindiga. Yankin gabacin Sabon Birni da yankin gabacin Isa. Da wani sashe na Raba Local Government da Wurno Local Government da Goronyo Local Government da wani sashe na Gada, ƙaramar hukumar mulkin Gada. Waɗannan wurare sun kasance wani wuri wanda a tudun ka tsira ga 'yan bindiga shekara da shekaru. Domin wurin ya zama babu wani wuri wanda ake ainihin waɗanda 'yan bindiga, kuma duk wanda aka illata daga dajin Birnin Gwari, daga dajin Kwantagora, daga dajin Rugu, to shi kan yi dajin Gundumi ne gabacin Sokoto domin shi koyi. Wannan shine abin da muka fuskanta. Yankin ya zama babu kasuwanci, yankin ya zama babu ilimi, yankin ya zama babu ainihin a kiwo, babu noma yankin. Shi yasa wannan bincike ya ƙarfafa akan binciken abin da illar da wannan al'amarin na 'yan bindiga shekara 12 zai haihuwa sanadiyar rashin noma.
To kamar wace irin illa binciken naku ya nuna wannan ya yi wa rayuwar jama'a a yankin ta fuskar zamantakewa, tattalin arziki da sauransu?
Ai huskar zamantakewa shine ainihin wuraren da mutane suka mallaka cikin kashi 100 suna zaune ba su babu al'ummomi kashi ainihin 70 cikin al'ummar na gabacin Sokoto babu su. Da al'ummar da babu ba ta zanne ga wuri kashi 70 cikin 100, ai kaga komi na ta ya ragu kashi 70 cikin 100. Har idan ma bai yi ba.
To ina suka tafi kenan?
Al'umma ce ta kasance tana cikin jamhuriyar Nijar. Akwai su Tudun Sunna, akwai su 'Yan Basira, akwai su Daba, akwai su Bangi. Sannan daga cikin jihar ta Sokoto in ka diba ai akwai su cikin birane. Noman ai babu shi, domin kasan gabacin Sokoto shi ka samar da kashi 80 cikin 100 na abincin da ake nomawa jihar Sokoto.
Wannan rahoton da kuka fitar ko ya ba da shawarwarin yadda ya kamata a fito mu wannan matsala?
Shawarwari guda ne shine gwamnati ta san cewa dai akwai ƙalubale kuma akwai barazana ta huska abinci. Wajibi ne a ga cewa yaya al'amarin ya shahi al'ummar ta jihar Sokoto gaba ɗaya, ba ma gabacin na Sokoto ba. Wani irin tanadi gwamnati ya kamata ta yi, domin alƙalumman da aka yi amfani da su daga hukumomi ne na gwamnati. Ba wai alƙalumma ba ne waɗanda muka ƙaga. Dukkan amfanin da muka yi na ƙididdiga yawan manomin da aka al'umma da yawan metric tons ɗin da ake ainihin nomawa na amfanin gona duka daga ainihin gefen gwamnati aka samo su. Da duka yawan al'umma da yawan hilin wurare wanda ake noma duka daga gwamnati ne. Alƙaluma ne waɗanda an ka gamsu da su, an ka yarda da su.
Alhaji Basharu Altina Guyawa Isa kenan, shugaban ƙungiyar Justice for Peace, wato rundunar adalci, reshen jihar Sokoton Najeriya. To daga arewa maso yammacin Najeriya yanzu bari mu je kudu, inda sakamakon karuwar masu kamuwa da cutar kwalara da kuma ambaliyar ruwa da ake fuskanta a wasu sassan birnin jihar Legas, gwamnatin jihar ta sanar da sake dawo da shirin tsaftace muhalli na wata-wata domin inganta muhalli ta hanyar kawar da sharar gida da kuma rage barazanar barkewar cututtuka. Wakilinmu na Legas ɗin Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Mazauna birnin Lagos da kewaye da sun yi marhaban da sake dawowar shirin tsaftace muhalli da gwamnatin jihar ta sake waiwayarsa bayan shafe tsawon wasu shekaru da aka jinginar da shi. Gwamnatin jihar ta hannun kwamishinan muhalli Tokunbo Wahab a wani gajeren faifan bidiyo da aka wallafa a shafin X da aka fi sanin Twitter ya bayyana sabunta tsaftace muhalli na jihar Lagos. To koya mazauna jihar Lagos za su bayyana shirin dawo da tsaftace muhalli na wata-wata?
Babban abin da gwamnatin Lagos ya kamata ta yi shine manyan kwatoci wanda za ka ga ruwansu ya tafi wani lokacin ya haɗe da teku. To irin wannan manyan kwatocin wanda yawanci za ka gansu a ƙarƙashin gadoji, to wannan ya kamata a ce gwamnatin Lagos ta tsaya ta yashe su, tunda kusan damuna a Lagos ita tafi rani yawa. To ya kamata a ce a dinga yashe su akai-akai. In ana wannan yasar, to wannan sharar ita wata-wata da ake so a dawo da ita a nan za ta fi aiki. In gwamnati ba ta yi wannan yasar ba, to in mutane sun yi sharar, tunda ba wajen takamaiman wajen zube shara, can kwatocin da ake zuwa a je a zube.
Abu ne mai kyau, kuma kamar yadda ake fama da kwararar nan na rashin tsafta, ka gani za a samu damar tsaftace Lagos yadda ya kamata.
Gaskiya ta kyauta, ya kyau, saboda rashin wannan share muhallin da ake yin nan yana kawo cunkoson ambaliyar ruwa da kuma duk hanyoyin ruwan gwata toshe. Ga angwani da yawa kamar irin su Lekki zuwa shauransu zuwa Parkview, ga su duk ko ina biya toshe ko ta ina. Lalle duk wanda aka same shi ake shara ko ake kula da muhallin su, ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki a kai saboda mutane su kiyaye.
Ita kuwa wannan mata cewa ta yi.
Yes, we are very happy with it because without the environmental sanitation, yes, we are very
Mun ji daɗi da aka sake dawo da shirin tsaftace muhalli a jihar Legas. Idan ba tare da shi ba, titunan mu za su cika da shara. Amma yanzu mun sami damar tsaftace muhallinmu da hana bazuwar cututtuka kamar kwalara da ke fito daga cikin ƙazanta ko gurɓataccen ruwa. Lokaci ya yi da za mu ɗauki lafiyarmu da muhallinmu da muhimmanci. Rahotanni sun bayyana cewa sake dawo da tsaftar muhalli na wata-wata bai zai rasa nasaba da ambaliyar ruwa da ta addabi wasu manyan sassa na birnin Legas ba sakamakon ruwan sama mai yawan gaske. Shi ma Bankin Duniya ya ayyana Legas a matsayin ɗaya daga cikin biranen da ke da ƙarancin hanyoyin samar da tsaftar muhalli a Afirka. A 'yan shekarun nan gwamnatin jihar ta ƙirƙiri hukumomi na musamman waɗanda aikinsu shine tsaftace manyan hanyoyi da wasu wurare masu muhimmanci a faɗin jihar. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa daga Lagos a Najeriya.
To a birnin Ikon yanzu agogo na cewa 8 ne saura kwata, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Ni ne Imam Saleh daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin, kada ku sha'afa, muna tafa da labarin wasanni har ma da labaran kasuwanci. To amma har yanzu muna Najeriya, inda jami'an hukumar yaƙi da sha da fitaucin miyagun ƙwayoyi na ƙasar NDLEA suka ce sun kama wasu nau'in hodar Iblis da ƙwayoyi da kuma wasu allurai na ajigarau waɗanda ake ƙoƙarin jigilarsu zuwa Amurka da Ingila da kuma ƙasar Cyprus. Wannan da yana kunshe ne a wata sanarwa da hukumar ta fitar, inda ta bayyana irin nasarorin da ta samu a yaƙin da take yi da fitaucin miyagun ƙwayoyi a sassa daban-daban na ƙasar. Ibrahim Yusuf Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani.
Sanarwar da ta fito daga ofishin mai magana da yawun hukumar ta NDLEA, Femi Babafemi, ta bayyana cewa jami'anta sun kama kimanin gram 250 na hodar Iblis wanda aka ɓoye cikin takalman da za a kai Cyprus. Sa'an nan an samu sama da kilogram 5 na ƙwayoyi da ke kan hanyar zuwa Amurka da Burtaniya cikin kayayyakin gida da ake nufin safarar su ta hanyar amfani da wasu kamfanonin jigilar kayayyaki da ke Lagos. Haka kuma jami'an hukumar sun kama wani nau'in tabar wiwi da ake kira Loud mai nauyin gram 440 da aka shigo da ita daga ƙasar Canada zuwa Lagos. A wani samame da hukumar ta kai a dajin Ohen da ke yankin Abudu a jihar Edo a ranar Alhamis da ta gabata, jami'anta sun lalata tabar wiwi mai nauyin kilogram sama da 5,000 a wani gona mai faɗin hekta 3 inda aka kama mutane huɗu. Haka zalika hukumar ta kama sama da kilogram 2,000 na kayayyakin da ake haɗa kayan mayen da ake kira a kurkura a wani rumbun ajiyan kaya a garin Konduga na jihar Borno a ranar Talata 9 ga watan Yuli, yayin da jami'an na NDLEA suka gudanar da wani aikin haɗin gwiwa tare da dakarun sojojin da ke yankin. A ranar Laraba da ta gabata, jami'an hukumar sun kama wani mutum mai shekara 54 da tabar wiwi mai nauyin kilogram 47 a cikin garin Katsina. A wani ɓangaren kuma, a makon da ya gabata ne ofisoshin hukumar da ke faɗin ƙasar suka ci gaba da aikin wayar da kan al'umma kan illolin shaye-shaye, inda suka ziyarci makarantu da wuraren ibada da makamantansu. Yayin da yake yabawa jami'an hukumar da ke jihohin Edo da Borno da Katsina da Lagos da kuma birnin tarayya Abuja, shugaban hukumar NDLEA Brigadier General Buba Marwa ya yi nuni da cewa ayyukan da suke gudanarwa su rage yaduwar miyagun ƙwayoyi a ƙasar, kuma ya kira gare su da kar su ƙasa a gwiwa a yaƙin da suke yi da fatocin miyagun ƙwayoyi a Najeriya. Ibrahim Yusuf Muhammad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To daga batun yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi a Najeriya sai kuma na ƙoƙarin farfaɗo da tattalin arziki a jamhuriyar Nijar, inda Firaministan gwamnatin roƙon ƙwarya Ali Muhammad Lamine Zeine ya ƙaddamar da wani shiri da ya kira hangen nesa na shugaban majalisar mulkin sojin ƙasar Janar Abdulrahman Tchiani domin fidda ƙasar ta Nijar daga mugun halin da take ciki shekara guda bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum. Wannan shiri dai ya ƙunshi manyan manufofi guda huɗu da suka hada da samar da tsaro da haɗa kan al'umma da kuma shugabanci na gari, sai kuma bunƙasa tattalin arziki da ma gyara tsarin zamantakewa. Ga rahoton Cimaila Isufu.
Yayin wani taro na manema labarai ne Firaministan riƙon ƙwaryar Muhammad Ali Lamine Zeine ya yi tuni ga 'yan ƙasar kan hangen na shugaban majalisar mulkin sojan CNSP Janar Abdurrahman Tchiani. Shirin da inji Firaminista Lamine Zeine ya fara aiki tun daga ranar 26 ga watan Yulin 2023. Wannan shiri ko hangen nesa shiri ne da aka fayyace a cikin wani kundi mai suna Don Niger. Firaministan ya gabatar wa al'ummar ƙasar kafin fitar raskona ko bita ayyukan shekara ɗaya na shugaban majalisar CNSP. Firaministan ya yi bayani kan waɗannan fannoni guda huɗu yana cewa:
Hanyoyin da ya kamata a bi mu fita daga cikin wannan kangi, da farko shine kwanciyar hankali da lafiya da zaman lafiya a ƙasa. Na biyu, aiki da ya cancanta a yi, a kiyaye duk wasu abubuwa da za su kai mu ga ciki da kayan al'umma. Almundahana da sosa alƙaloli da aka gani a can baya, Allah ya taimake mu mu maida su can gefe, a yi aiki tsakani da Allah. Na uku shine ayyuka bisa da abin da ya shahi arziki a cikin ƙasa. Mun yi aikin da kanmu, tunda Allah ya ba mu arziki ba kaɗan ba.
Matakin da Alhaji Hussein Abubakar, mamba a ƙungiyar Mouvement Wangarai, ke cewa ya dace.
Wannan hange na president da wannan kudurori da ake so a ɗauka Na duka da ƙasa ce ake ma, ai ba kansu ba ne suke ma, inda kansu ne suke yi da zo an gani kowa ya sa abin da ake nan gayi ƙasar nan. Kuma duk wannan iko da ake yi a hili ne ake komi da komi, ba abun da ake ɓoyewa, ba irin ikon nan ne na da na 'yan siyasa ba, duk abun da ake sai a ɓoye daga su sai su ɗauki matakan iri-iri wanda 'yan ƙasa bu san da su ba na sai da ƙasa. Mai duka wanda suke ɗauka a yanzu bisa ga tahiyar ƙasa ne, kuma don saboda ƙasa ta ci gaba ne.
Ko da yake Muhammadu Sahanin, wani matashin ɗan siyasa mai goyon bayan hambararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, na ganin sun riga sun durƙusar da ƙasar, inda ya ba da shawara kan mafita.
Wannan hitowa wanda Lamine Zeine ya yi, ko shakka babu yana tabbatar mu da cewar da waɗannan mutanen ba su ganin girman ma 'yan Nijar. Saboda kuɗi ba idan kun kai la'akari bisa abubuwan da sun ka hudi cewar da wanda za su mai da hankali bisa gare su yau a tsawon shekara guda, kan ma mu bisa sauran a kaco kuma a diba mu bisa ga tsarokin nan da tattalin arziki wanne suka yi. Yau kowa ya san irin halin da sun ka saka ƙasar mu ya zamanto hali ne na juyayi. Mahita shi ne su gaugauta sakin ragamar ƙasar nan don saboda ƙasar nan ta samu lahiya.
Firaministan ya kuma nuna yadda za a sake dawo da haɗin gwiwar tattalin arziki da hada-hadar kuɗi tsakanin ƙasa da ƙasa tare da dukkan abokanan hulɗa waɗanda ya ce tuni sun riga sun dawo.
A gaida Cimaila Yusufu da wannan rahoto. To da yake Cima ta taɓo batun tattalin arziki, yanzu bari in haɗa ku da Abdu Halilu da labaran kasuwanci da kuma na tattalin arzikin.
A ƙasar Burkina Faso, a wuraren haƙar zinariya na gargajiya, ana sayar da ma'auni ɗaya wato kara daga jikka 23 zuwa jikka 26 na dalar sefa. Amma kuma a baya ana sayar da zinariya ne gram ɗaya akan dalar Amurka 54 da santi 71, a yayin da ake sayar da kara ɗaya akan dalar Amurka 2 da santi 28. A Najeriya kuwa, gyaran wayoyin tahe da gidanka na salula na ɗaya daga cikin sana'ar da ke biyan bukatun dubban jama'a a matsayin aikin da suka dogara da shi. Habibu Sama'ila Kamba wani mai sana'ar gyaran waya ne a kasuwar Wuse da ke babban birnin tarayya na Abuja.
Wani lokaci zan iya samu 5,000, 7, 10 har 15, wani lokaci zan iya samu, wani lokaci ma zan iya to ban samu ba. Alhamdulillah, na ci more sosai da sosai saboda a cikin shi na ƙara gina gidana wanda nake ciki yanzu. Sannan ina da yaro wanda yana university, a cikin wani aiki nake ɗaukar nauyin shi. Ya ko ɗaya ma yanzu haka ina neman mishi admission university, shi ma duka a cikin wani aiki nake ɗaukar lalura ta duka. Na koya ma kamar misalin yaro uku, kowane yana yi da kanshi. Gaskiya wannan aikin Allah na shekara 10 ina yin shi.
Gwamnatin ƙasar jamhuriyar Nijar da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa kamar su WHO ko kuma OMS, UNICEF da Rotary International da Gavi Alliance sun kurara makudan miliyoyin kuɗi na dalar sefa domin gudanar da allurar rigakafin kamuwa da cutar shan inna ko kuma polio ga yara 'yan ƙasa da shekaru 5 da yawansu ya kai 6,842,491 a faɗin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Bayan an shafe sati guda, a yau ne ake kammala wannan shaushawa. A kasuwannin hada-hada na sayar da kayan abinci na duniya, ana sayar da tan ɗaya na garin fulawa a kan euro 615 da santi 37 ba tare da kuɗin haraji ba.
To a gaida Abdu Halilu, yanzu kuma sai Muhammad Abdu da cikakkun labaran wasanni.
To jama'a, barkanmu da hantsi, barkanmu da shiga cikin shirin. Tawagar Spaniya ta zama ta farko da ta lashe kofin nahiyar Turai karo na huɗu a tarihi bayan da ta doke Ingila 2-1 a jiya birnin Berlin. Ta fara ɗaukar kofin 1964 da 2008 da 2012 da kuma yanzu a Euro 2024, wadda ta yi nasara a dukkan wasa shida da ta buga a bana da cin ƙwallo 15 aka zira mata huɗu a raga. Da yake wannan ci gasa ta 17 da aka kammala, Spaniya tana da kofi huɗu, sai Jamus mai uku da Italiya da Faransa da kowace ke da BBC masu daidai.
Sunana na Fiyu Bafi, shugaban gwagwarmaya. Kwallon jiya da na kalla gaskiya bai mun daɗi ba. Ina yin Ingila ne don na so su ci kofin saboda akwai ƙwararrun yara na kamar Saka da Rice. Amma mu muna tare, ba za mu gajiya ba.
Sunana Ibrahim Dala, na goyi bayan Ingila wasan jiya da Spain, amma midfield din ba su mana ƙwallo yadda ya kamata ba, don haka midfield kawai su suka cuce mu.
Sunana Sani Bila daga Benue, ni magoyin bayan team ɗin national team ɗin Ingila ne. Kuma gaskiya wasa ya yi kyau sosai, amma sai dai matsalar da aka samu kawai shine shi wannan Kyle Walker Yadda ya kwafsa a wasa, bayan ya gama wanka sai ya bata jikinsa da kwata. So gaskiya har ga Allah ba mu ji daɗi ba.
Suna abi abi wannan wasan ni Spain na yi, saboda ni tun kan na zo ma ina ganin wannan wasan tamkar da mun ci ne ma, saboda tun da aka fara ba wanda suka taka mana burki. To gaskiya na ji daɗi wannan wasa.
Ya sunana Bala Dan Juma ku bashi wanda gabe sai da Balarabe mai Spain ga baki ɗaya. Dama tun bagon shi wanda ya gane wasan yana ga soma competition din. Analysis ya nuna dama zahiri Spain su su wannan wasan.
Sunana Sabiu Sallau mai Spain. Wasa ta mana kyau jiya, gaskiya mun ji daɗin wasan nan matuƙa, saboda gaskiya Spain dama mu inda muke ƙwallon nan mun san ko da mai cin kofin nan insha Allah, saboda muna ƙwallo ne a team, ba muna ƙwallo ne individual, muna ƙwallo ne a team, yasa muka yi nasara, mun gode Allah.
Wasu magoya bayan Spaniya da na Ingila kenan. Ingila bata taba ɗaukar kofin ba, kuma tun kan wasan jiya kocin tawagar Ingila Gareth Southgate ya ce ya yarda da kafa tarihi. Southgate ya zama na farko da ya ja ragamar tawagar Ingila zuwa wasan ƙarshe karo biyu a jere a gasar cin kofin nahiyar Turan. Rabon da Ingila ta ɗauki wani babban kofi tun na duniya 1966 a Wembley.
I'm not a believer in fairy tales, but I am a believer in
Ni ba na yarda da tatsuniya, amma na yarda da buri. Muna da babban buri a zuciyarmu, ya kamata mu tabbatar da wannan burin namu. Manchester United ta kammala ɗaukar ɗan wasan tawagar Netherlands da Bologna Joshua Zirkzee. Tuni mai shekara 33 ya saka hannu kan kunshin kwantiragin kaka 5 a Old Trafford, da cewa za a iya tsawaita masa wata 12 don ya taka rawar gani. Zirkzee ya zama na farko da United ta ɗauka tun bayan da Sir Jim Ratcliffe ya mallaki wani kaso mai tsoka a United a cikin Disambar 2023. Ya ci ƙwallo 12 wasa 37 a bara a Serie A tare da Bologna, wadda ta samu gurbin buga gasar Champions League a bana. Zirkzee ya je Bayern Munich daga Fena 2017, daga nan ya koma Bologna kan yarjejeniyar kaka 5 bayan da ya buga wasannin aro a Parma da Anderlecht. Yana cikin 'yan wasan da Ronald Koeman ya gayyata Euro 2024, amma wasa biyu ya shiga canji inda Netherlands ta yi rashin nasara a hannun Ingila dab da ƙarshe. Erik ten Hag ya bayyana 'yan wasa 25 da Manchester United ta je buga wasan sada zumunta da Rosberg a yau Litinin. Wasu daga manyan 'yan ƙwallon ƙungiyar sun koma sansanin horon United da ke Carrington tun daga ƙarshen mako domin shirin tunkarar kakar 2024 da 25. Da yake wasu 'yan wasan United sun je bugawa ƙasar su Euro 2024 ko sun kara a Copa America da masu yin hutu, tuni ta kira matasa daga ƙaramar ƙungiyar. United za ta buga wasan sada zumuntan a Norway, daga nan ta je Amurka buga atisayen shirin tunkarar kakar bana. Sai dai Harry Maguire na atisaye shi kaɗai a Carrington bayan jinya da ya sha. Andre Onana da Victor Lindelof da Ahmad da Anthony da kuma Jadon Sancho duk suna ta yin atisaye don koma kan ganiya. Southampton ta kammala ɗaukar mai tsaron bayan tawagar Japan Yukinari Sugawara daga AZ Alkmaar Netherlands. Mai shekara 24 wanda ba a bayyana kuɗin da aka sai dan wasan ba, ya saka hannu kan yarjejeniyar kaka huɗu a ƙungiyar ta St. Mary. Sugawara shine na bakwai da sabon koci Russell Martin ya ɗauka a bana daga cikin masu tsaron baya biyar. Cikin kaka 5 da ya a Netherlands ya buga wasa 198 a dukkan kara, har da fafata 58 a gasar zakarun Turai. Ya fara yi wa tawagar Japan ta mola cikin Oktoban 2020, wanda kayan ya buga mata a wasa 13. Idan na faɗa ƙwallon tennis kuwa, Carlos Alcaraz ya kare kofinsa na Wimbledon Open mai ɗan karan farin jini bayan da ajiya ya caskara Novak Djokovic da cin 6-2 da wata 6-2 da kuma 7-6.
Championship point number 4 and a second serve into the net from Djokovic. And for the second year in a row, Carlos Alcaraz wins Wimbledon.
Ɗan ƙasar Spaniya ya nasara cikin awa 2 da minti 27. Yanzu yana da Wimbledon biyu da US Open da kuma French Open. Ya lashe manyan kofi uku daga biyar baya. Ya bi son Bojan Bog da Boris Becker da Mats Wilander a matakin waɗanda suka lashe kofi huɗu suna da shekara ƙasa da 21.
It is a dream for me winning this trophy. In an interview when I was 12
Mafarki ne a wajena na lashe kofin nan. A wata hira da aka yi a lokacin da nake shekara 12 ko kuma 11 da haihuwa, na faɗa cewa mafarki na na lashe gawurtaccen kofin Wimbledon, na kuma sanar cewa wannan ce gasa mafi ƙayatarwa a fili mafi inganci da kuma kofi mafi daraja. Djokovic mai Grand Slam 24 wanda ya fara ɗauka na farko a 2008 a Australian Open lokacin yana da shekara 20 da haihuwa, yana da Wimbledon Open bakwai jimilla.
To a gaida Muhammad Abdu. Masu haro, ƙarshen shirin kenan wanda Khalifa Shehu Dokaji hada, a gaida Lawan Nuhu Suleiman da ya hada mana sauti. Imam Saleh ke cewa a huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.